To a cikin sharhinmu, Baba, za mu yi ɗauraya akan wasu muhimman batutuwa da suka taso tun daga farkon makon, musamman ma kamar wannan taro da aka yi na masu ruwa da tsaki a jihar Kaduna.
Na'am. A Kaduna.
A Kaduna. Manya masu faɗa a ji a arewacin Najeriya sun taru a ɗakin taro na Arewa da ke Kaduna.
House, gidan Sir Ahmadu Bello.
An tattauna muhimman batutuwa, musamman ma an dubi batun cewa kamar arewa an bar mu a baya wajen ci gaban ƙasa, ba a kawo mana ayyukan ci gaban ƙasa a wannan gwamnatin. An kuma yi hasashen cewa, to hasashe zan ce tunda ai bata tabbata ba ko, cewa za mu marawa gwamnati mai ci baya a zaɓen 2027.
Gaskiya ne. A zaɓen 2027.
To ya kake kallon waɗannan batutuwa? To barin haɗe maka da kuma zaman da aka yi Asabar da Lahadin da ya gabata.
Da ya gabata.
Batun gyaran kundin tsarin mulki, wani sashe na kundin tsarin mulkin Najeriya, inda mafi yawancin batutuwan da suka fi fitowa a jaridu ma shine batun neman jihohi ko ƙananan hukumomi. Kana ganin waɗannan batutuwa, ya za ka kalle su? Su ne abin da ke gabanmu?
To bari mu fara da zancen gyaran kundin tsarin mulki, tunda shine aka yi zama Asabar da Lahadi ƙarshen makon nan da ya gabata, wanda kuma a nan birnin Kano aka yi na shiyar arewa maso yamma.
Shine aka yi Asabar da Lahadi da ya gabata, ƙarshen Haka.
To kamar yadda kika faɗa, muhimman batutuwa da suka fi kunno kai shine batun ƙirƙiro jihohi a arewa maso yamma.
Haka.
An yi ittifaƙin ko kuma an nemi a ƙirƙiro jihohi, ina ganin za su kai kimanin takwas ko tara ko ma fiye da haka. Na san dai a nan Kano, an nemi jihar Tiga ko?
Nan Kano muna da Tigari.
Tigari ne ko?
Tiga, akwai Tiga.
Da Gari da Tiga.
Eh, da Tiga.
Sannan akwai jihar Hadeja daga Jigawa.
Daga Jigawa.
Akwai Bayajidda daga Katsina.
Daga Katsina.
Akwai Gurara da Sabuwar Kaduna daga Kaduna da wani ɓangare na jihar Niger.
Ɓangaren Niger.
Akwai wata jiha, na manta sunanta, da aka ce za a ɗauko, za a yanko wani ɓangare na jihar Niger, ɓangaren Kwantagora, a haɗa da Zuru a jihar Kebbi, a tada jiha guda ɗaya.
Haka.
Sannan akwai, ina ganin su ne da yunkurin ƙirƙiro jihohi a arewa maso yamma.
Maso yamma.
Akwai Karaduwa a Katsina, wanda tsohon neman a ƙungiya ƙoƙarin neman jiha ne wanda ya haɗa
Karaduwa. A Katsina. Ai kamar na Kano da kamar na Kano ma Tiga da Tigari ai sun daɗe.
kamar na Tiga da Gari, shi ma ya daɗe. Da kin san ai Tigari ne a haɗe.
A haɗe.
Sai aka raba.
Sai aka zo kuma aka raba.
Allah ji kan Alhaji Habibu Gwarzo, su suke ta wannan fafutukar, kuma da su marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ji kansu, har suka tafi, ba a ga nasarar wannan al'amari ba.
Gwarzo, Amin. Haka.
To sannan sai ƙananan hukumomi da ake ganin Kano mai ƙananan hukumomi 44, akwai buƙatar a ƙaro ƙananan hukumomi masu yawa, domin ana ganin za a iya samun ƙarin a tagomashi ta fuskar kuɗi da za a riƙa samu daga asusun tarayya da sauransu. To dukkan dai waɗannan kwaɗayi na jihohi bai wuce haka ba.
Haka.
Waɗansu kamar ta Sabuwar Kaduna, a iya cewa waɗansu ne suke ganin kamar a inda suke yanzu kamar ba a yi musu yadda ya kamata.
Yadda ya kamata.
Yauwa, saboda mutane ne
Da kuma irin rigingimun nan da ke tasowa tsakanin kudanci da arewacin Kaduna.
Yauwa. Kaduna. Yauwa, to wannan ne suke ganin in aka yi musu jiha kamar za a samu waraka, za a samu mafita. To haka kuma kamar Bayajidda, shi ma tsohon al'amari ne a jihar Katsina, ɓangaren Daura ne. In ga saboda in kin kula ma ai suna ne na tarihi.
Sunan ma ai daga daga tarihi Bayajidda.
Yau na Bayajidda. Eh, to haka dai aka dai ko ina suna ta yunkurin su samu jiha, saboda suna ganin in suka samu jiha su kamar kuma yunkurin neman jihar Hadeja, shi ma tsohon yunkuri ne.
Yunkuri ne, gaskiya ne.
Ko lokacin da aka yi
Wanda za a kafa Jigawa ma ai can aka yi ta hasashen.
Hadeja aka sare. Eh, 1991.
Haka.
Gaba ɗaya Hadeja ma sun tare a gida lokacin, suna jiran kawai ana sanarwa su fara kaɗa ganguna.
Suna jira kawai a sanar.
To kawai sai kuma a lokacin Maradona, sai Maradona ya caje su, sai ya kirkiro jihar Jigawa, kuma ya ba da headquarter a Dutse saboda marigayi abokinsa Air Vice Marshal a Muktar Muhammad.
Sai abubuwa suka canza. Haka.
Kamar yadda aka ƙirƙiri jihar Delta ne, aka ba Asaba capital saboda marigayi Hajiya Maryam Babangida ta fito daga can.
Babangida.
To duk dai komai da dalilinsa. To babban abin duba a nan shine me bukatunmu na arewa musamman
Su kansu talakawan. Su kansu, ko da yake sautari ana cewa dama Duk waɗanda suka fito da wannan buƙata na gaba-gaban da suka fito suke
San a jihohi.
son a yi jihohin nan, dama kaman wakilta su ake, ba da bukatun talakawan wa'annan yankin ba ne suka fito.
Magana ce ta waɗansu manyan mutane.
Magana ce ta Don san ransu.
To kusan za a iya cewa haka ɗin ne, saboda in ba don haka ba, ai abubuwan da ke gabanmu na gyaran kundin tsarin mulki da za a yi kuma akasarin jama'a su amfana ya wuce zancen ƙirƙiro jihohi da ƙananan hukumomi.
Ya wuce zancen Haka.
Saboda in an ƙirƙiro jihohi dai, waɗansu ne za su je su zama gwamna a inda watakila da ba su isa su zama ba.
Haka.
Kuma a ce za a samu ƙarin sanatoci, nan ma haka, a 'yan majalisar wakilai, duk magana ce ta manyan mutane.
Duk bukatu ne dai na manyan mutane.
Kin gani? To amma su al'ummar ƙasa me bukatunsu? Ina 'yancin ƙananan hukumomi da tuni ma kotun koli ta yadda a riƙa ɗiban kuɗin su kai tsaye ana ba su, ina magana ta tsaya?
Ta yadda a dinga ɗiban kuɗi. Ina magana.
Kaga ya kamata a duba wannan al'amari. Ina 'yancin ɓangaren shari'a wanda watakila in sun tsaya da kafafunsu ɓangaren zartarwa ba zai riƙa kutse.
Ga wani batu ma na masarautu da
Yawwa.
mutane suke ganin ya kamata a ce an ba su takamaimai aiki musamman ma yadda batun tsaro ya citira a ƙasa wannan yanki.
Wani takamaiman aiki a cikin kundin tsarin mulki. Eh, a wannan ƙasa wanda ana ganin aka koma gare su a matsayinsu na iyayen ƙasa, aka kuma ba su wuƙa da nama daidai gwargwado, a za su iya ba da gagarumar gudunmawa wajen shawo kan matsalar tsaro da ake fuskanta yanzu. To kin ga wannan al'amarin ma kusan an yi maganarsa amma ba a ba shi muhimmanci kamar ƙirƙirar jiha da ƙaramar hukuma ba.
Ba a ba shi muhimmanci ba.
Akwai batutuwa da dama, a watakila 'yancin mata da ake ganin har yanzu mata kuna ganin ya kamata a katange muku waɗansu mukamai maimakon ku yi fafutuka ku samu da ƙoƙarinku. Ko kina ganin a katange muku yafi?
Ai da ƙarfin mu ma za mu ci wa'annan mukamai insha Allah.
Eh, yawwa, ai sai ku koyi da irin su Ireti Kingibe da irin su Natasha, yawwa, da irin su Aisha Dukku.
Za mu ba batun da muke kenan ba. Ba batun da muke kenan ba. Mu kalli na Kaduna to, zaman da aka yi na Kaduna da aka ce eh.
Eh, eh, na Kaduna. To zaman Kaduna kuma ai kin ga magana ce ta su wanda suka kira taron so suke a baje nasarorin gwamnatin Tinubu tsawon shekaru 2.
Eh. Haka, eh, eh.
To amma kuma manyanmu da suka je daga arewa sai suka ga to fa su a wajen su su ba su ga wata nasara ba.
Dinga kokawa. Ba su gani a ƙasa ba.
In ma akwai, to mu arewa an ba mu da kuturun bawa.
Haka.
Mu ne muka ba da ƙuri'u kaso 64 cikin 100 aka zaɓi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a 2023.
Haka.
To amma da ya zo sai aka ga yawancin naɗe-naɗe manya-manya da suka shafi riƙe tattalin arziki da kuɗin ƙasa suna kudu. Kin ga dai shine babban ministan mai.
Haka.
Ƙaramin minista kuma daga kudu yake. A Heineken Lokpobiri, tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Bayelsa, tsohon mataimakin gwamnan jihar Bayelsa, sannan kuma sanata daga jihar Bayelsa, yanzu kuma ministan ƙaramin mai, a ƙaramin ministan mai daga duk dai kaga daga can al'amarin yake.
Bayelsa. Daga can.
Sufurin jiragen sama yana kudu.
Haka.
Al'amarin ma'aikatar kuɗi yana kudu. Hasken lantarki yana kudu. A al'amarin da ya shafi fasahar sadarwa da sabuwar arzikin zamani da kuma al'amarin da ya shafi arzikin teku yana kudu. A harkokin cikin gida da ya shafi ɗaukar immigration, fire service, correctional service da civil defense shi ma yana kudu.
Haka.
Babban bankin Najeriya shugabansa yana kudu. EFCC shugabansa yana kudu.
Shugabansa na kudu.
Federal Inland Revenue Service shugabansa yana kudu. Ga su nan, ga su nan in aka fara lissafa su.
Ga su nan.
Sannan daɗin daɗawa sai aka ware tiriliyan 15 na naira. Za a yi wata hanya mai tsawon gaske tun daga Legas har zuwa Kalaba wadda ake kira Coastal Highway.
Za a yi wata hanya mai tsawon gaske na Lagos zuwa Calabar.
To shine manyanmu na arewa irin su Wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, wanda shi ba bako ba ne a tsarin gwamnati tunda ya minista a ƙasar nan, ya sai da ake tafiya da lamura.
A tsarin.
Sai magana a madadin arewa a matsayinsa na shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar ACF ta dattawa masu kare muradun arewa.
Gashi yana da masaniya ma akan inland waterways ɗin nan.
Yawwa,
Ya san harkar sufuri.
ya sani.
Na
In gani da haka sai ga cewa to duk waɗannan naɗe da kuma ayyuka muhimmai da aka kammala daga Legas zuwa Ibadan, daga Legas zuwa Abeokuta, daga Legas zuwa ina ne, da wannan sabuwar tashar wato jirgin ruwa Deep Sea Port da za a yi a Legas, da dai abubuwa irin maƙudan kuɗi da aka ware don wannan aiki.
Deep sea. Haka.
To Arewa ita kuma me aka yi mata?
To ya aka yi aka haihu a ragaya aka ce za mu ba da kuma goyon baya?
Shi wanda ya faɗi za mu ba da goyon baya, ai ɗaya daga cikin wanda ludayin suke kan dawo ne.
To ai shi ne.
Yawwa, gwamna ne na jihar Gombe.
Duk idan akwai waɗannan matsaloli duka da gashi nan kana ta zayyanowa ba ma gama ba.
Na zayyano su, amma kuma duk da haka aka ce a rufe ido, a toshe kunne, a kau da kai, a sake zaɓen Arewa ta sake wannan ƙuri'u namu da su ne kadarorinmu na demokradiyya.
A rufe ido. Arewa ta sake a sake dunkulewa. Haka.
Aka ce kuma duk da haka mu dunkule, mu zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Mu dunkule mu sake. To.
To za mu kai kanmu makasa ne ko kuwa ɗaure mu ake da igiyar zato cewa watakila nan da shekaru 2 kafin ya kammala wa'adinsa na farko za mu ga sauyi?
Haka.
Shi yasa watakila irin su ministan sufuri a Sa'idu Alkali ya fito yana zancen cewa an ware kuɗin kammala titin dogo daga Maiduguri zuwa Badagry a jihar Legas.
Sa'idu Alkali.
To amma ban da shi ba mu ji wani gagarumin abu kuma da aka faɗa mana ba. Ga mu da ayyuka birjik.
Gaskiya ne.
Akwai shimfiɗa bututu daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano.
Ga hanyar dogo.
Akwai hanyar jirgin ƙasa daga Kano zuwa Jigawa zuwa Maraɗi.
Daga Kano
Akwai hanyar mu ta Kano zuwa Abuja ba a kammala ta ba. Kano zuwa Maiduguri ba a kammala ta ba. Kano zuwa Daura ba a kammala ta ba. Kano zuwa Katsina Kano zuwa Dayi wadda Sanata Barau Jibrin ya samu.
Haka. Ai sai mu gama wannan shiri ma ba mu gama zayyano wa'annan batutuwa ba, suna da yawa.
Suna da yawa. Sai mu kai dare ma.
Akwai batun da hasashe da asusun ba da lamani na duniya, IMF, na cewa sun yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai ci gaba da bunƙasa har zuwa shekara ta 2026.
IMF.
To yanzu a hasashen da suka yi dama an samu ci gaba ne da ɗigo uku uku da kaso 3.4
Hudu cikin ɗari.
Cikin ɗari. To a baɗin kuma ana tunanin har zai kai da ɗigo 7. Ya kake kallon wannan hasashe?
To kullum irin wannan alƙalma, Hajiya da masu kallon mu, muna duba su ne ta fuska biyu. Su boko suke yi masu tattara waɗannan alƙalma. Kuma IMF na san ba ƙaramar cibiya ba ce, babbar cibiya ce ta duniya. Tun kammala yaƙin duniya na biyu da ita da Bankin Duniya, World Bank, aka fito da su. Amma fa an fito da su ne saboda su cicciɓa muradun Turai da Amurka. Mu kuma ƙasashe masu tasowa mu zama mu ne hanyoyin samun albarkatun ƙasa na noma da na ma'adinai da na makamashi wanda zai bunƙasa masana'antun waɗannan ƙasashe da na faɗa. Mu kuma mu zama kasuwar da za a dawo mana da wannan kaya mu siya saboda Allah ya hore mana yawan jama'a. To haka aka tsara IMF da World Bank. Da haka duk sanda suka kalli ƙasa tana so ta ci gaba, to sai su yi ƙoƙarin nuna mata fa in bata ci bashi iri kaza ba, to fa ci gaban nan na mai haƙar rijiya ne.
Mai haƙar rijiya.
In kuma ta yadda ta ci bashin, to sai su riƙa fito da alƙalima na wanda za su nuna duniya cewa wannan manufa da suka ba ƙasar ta karɓa, to shi yasa take ci gaba ta fuskar tattalin arziki, don su sake jawo waɗansu ƙasashen.
Duk da fa cewa ana hasashen cewa ko kuma an tabbatar da cewa Najeriya ce ƙasa ta 12 a duniya fa mafi talauci.
To duk da ɗimbin arzikin da Allah ya bamu.
Duk da ɗimbin arzikin da Allah ya bamu.
Ko yau ɗaya daga cikin masu sauraron mu da ya bugo waya a ina kwana na rediyo ya ce a yankin su a damunan nan yanzu mata za ka gani dodo dodo suna tsinkar tafasa da sassafe.
Ƙwarai kuwa.
Za su je a kwaɗanta ta da kuli a ci.
Ai yanzu ma ka san a wannan damunar ma ka san dai bai isa a ce tafasa kai har gwiwa ba ma.
Ta fito Yawwa.
Amma tuni ma an tsinke.
To amma tuni an fara girbe ta.
An ɗebe.
Ita ba a jiran kakarta ta zo.
Ba a jira.
Tun yanzu ake cirewa.
Saboda tsananin da,
Saboda tsananin da mutane suke ciki. Akwai tsada a kayan abinci, duk da alhamdulillah waɗansu wuraren sun sauka. Akwai tsada a sufuri, akwai tsada a makamashi, akwai tsada a al'amuran da suka shafi karatu da lafiya. Saboda yawancin mutane sai sun je sun biya da kuɗin suke samun kiwon lafiya. To kuma duk a haka aka ci an fito da waɗannan alƙalima. To sai mu rasa
Ai yanzu dama duk arzikin, duk abin da mutum yake da shi a hannunsa a abinci da kula da lafiya, a nan suke ƙarewa.
Da magani. A nan suke ƙarewa. Kuma maganin ma ba lallai ka samu wanda kake so ba. Dan ɗakunan sai da magani na unguwanni, a nan likitocinmu suke, a nan nasu ɗinmu suke.
Gaskiya ne.
Nan mutane akasari suka fi zuwa. Wanda kaga yana zuwa asibiti, watakila yana ƙarƙashin shirin nan na taimakekeniyar lafiya, National Health Insurance.
Lafiya. Na gwamnati.
In ba shi ba da wahala.
Tunda ai in ba ma ma'aikacin gwamnati ba ma, yanzu masu aikin kansu, masu aiki Kamfanoni ai kamar ba sa iya shiga wannan tsarin.
Abun bai zo kanmu ba yanzu. Sun ce suna da tsarin, amma har yanzu ba su samu yadda za su faɗakar da mutane hanyar da irin masu aiki a kamfanoni da masu sana'a kansu za su shiga cikin tsarin ba. To kin ga ta nan ma a iya cewa ai akwai koma baya. Da haka muna mamakin irin waɗannan alƙalima, amma kullum fatanmu shine su tabbata a zahiri cewa lallai ɗan Najeriya yana morewa wannan alƙalima, sai a zama lallai sahihan alƙalima ne.
Gaskiya ne. Morewa. To Allah ya kyauta.
Amin.
Akwai batun, in muka koma ɓangaren siyasa, akwai batun ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour, wato Peter Obi.
Peter Obi.
Ana kaman yanzu duk lissafi ya koma kansa. Ana ta PDP na cewa za su janyo shi ya komo PDP. Masu APC dama an daɗe ana hasashen ai tafiya ta yi tafiya, watakila za a zo a haɗe a dunkule. To ya kake kallon wannan matakai da ake ɗauka?
To Peter Obi ya iya cewa Ya ai shi ya ƙi fitowa.
Shi kuma bai fito ya yi magana. Ya ƙi fitowa.
Magana da ya yi kawai kwanakin baya da ta ya matsa hazo, da ya ce yana son 'yan arewa su ba shi dama ya yi shekara 4.
Ya yi shekara 4.
In ya gama ya yi alkawari ɗan arewa zai miƙa mulki. Wannan magana kawai ya yi.
Ita.
Amma a waɗansu su 'yan jam'iyyarsa ta Labour sun ce ya fito fili ya faɗa musu yana cikin Labour kuma ya daina zuwa tarurrukan jam'iyyar haɗaka ta ADC ta 'yan hamayya. Su kuma 'yan hamayya sun ce duk tarukan da suke muhimmai Peter Obi yana halarta, da shi ake. Duk da har yanzu bai ce ya bar jam'iyyar Labour ba. Sannan ita kanta jam'iyyar Labour shugabancinta guda biyu ne.
Gaskiya ne.
Akwai Julius Abure wanda har sha zuwa kotu da shi da wani Ume, har daga ƙarshe aka ce shi aka baiwa a kotu. To amma duk da haka kuma tsuguna bata ƙare ba, sai wani ɓangaren wanda su kuma su suka fi mara Peter Obi baya cikin jam'iyyar, sai suka zaɓi Nenadi Usman, tsohuwar ministar kuɗi, sanata da kudancin Kaduna, ta zama ita ce sabuwar shugabansu.
Haka. Sanata.
To sannan ga shi kuma wanda ya mara masa baya a zaɓen 2023, Yusuf Datti Baba Ahmed, ya fito fili ya ce idan Peter Obi zai fita daga Labour, shi ba zai bi shi inda za shi ba, shi zai zauna a cikin Labour. Wannan ne ta sa watakila kwanan nan Umar Faruk Ibrahim, ɗaya daga cikin sakatarorin ɓangarori biyu na jam'iyyar Labour, ya shiga talabijin ya ce to Yusuf Datti Baba Ahmed za su tsaya ɗan takararsu na shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour.
Ɓangaren haka. A jam'iyyar Labour.
To kin ga jam'iyyar Labour tana cikin cakwakiya.
Takwakiya.
Watakila shi yasa Peter Obi ya gumda bakinsa.
Tunda shi Peter Obi shi yasa ya gum. Saboda baya nan baya can.
Baya can.
Eh, yana da tsaka-tsaki.
Sannan kuma yana cikin a manyan 'yan takara
Amma gashi kuma ya miƙa wa Arewa ai kansa.
ya miƙa.
To tunda ya miƙa wa Arewa kansa, to ya wace jam'iyyar kake ganin kaman zai karkata gare ta?
To Arewa Arewa dai a yanzu yawa yawan 'yan hamayya waɗanda ba sa gwamnati jam'iyyar ADC suke shiga.
Haka.
Wadda sabuwar jam'iyya, wadda dama ba sabuwa ba ce, mai alamar musabaha, wadda da an sha takara a cikinta amma ba ta yi suna sosai ba. A nan Malam Ibrahim Khalil mu shi muka fi ma sani a cikinta a jihar Kano. A sauran jihohi kuma watakila suna da nasu 'yan takarar daban-daban da ba su fito fili ba. Amma yanzu gashi kuma ita ce ta zama kamar sabuwar jam'iyya 'yar yayi a wajen masu hamayya. Watakila ya shige ta, ba lalle, saboda PDP kin ga ita kanta tana fama da kanta.
Haka.
SDP ma tana fama da kanta, har ma sun dakatar da 'yan Rufa'i tsawon shekaru 30 daga harkokin siyasa. NNPP ita ma tana cikin cakwakiya.
Haka.
Akwai ta Boniface, akwai ta Rabiu Musa Kwankwaso.
Rabi'u Kwankwaso.
To kaga a iya cewa ADC a yanzu dai ita kaɗai ce jam'iyyar da watakila idan 'yan adawa suka yi tururuwa suka shige ta ciki har da Peter Obi, watakila za su samu mafaka.
To amma shigarta ɗin, kamar yadda ka yi hasashen, shigarta baka ganin cewa masu buƙatu ne da dama waɗanda can baya sun nema a wasu guraren ba su samu ba, ko kuma sun yi sun yanka, sun tsaga, sun ga jini, sun ɗan lasa, sun abin ya kubce daga hannunsu, yanzu duk suna tururuwa shiga wannan jam'iyyar, baka ganin can ma za ta fashe?
To idan muka bi abin da ya faru a APC sanda suka yi maja, su inda suka samu sauƙi, dama an yi maja ne don Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa.
Ya zama shugaban ƙasa ƙwarai.
Da haka su ba su samu matsala wajen fidda ɗan takara ba.
Haka.
Sai dai watakila waɗansu mukaman a jihohi daban-daban waɗansu an danne musu bukatunsu sun haƙura saboda suna ganin za su iya samu wata dama nan gaba. Amma a maganar ADC yanzu, kamar da kika faɗa, gaskiya akwai mabambanta masu son Mukamai za su taru a cikinta. Kin ga dai Atiku yana ciki, kin ga El Rufa'i yana ciki, kin ga David Mark yana ciki, kin ga Aregbesola yana ciki, Malami yana ciki, Rotimi Amaechi.
Gaskiya ne. Haka. Mm. Mm. Mm.
Rotimi Amaechi bai taɓa ɓoye a ƙahon zuƙarsa na sai ya zama shugaban Najeriya ba.
Ƙahon zuƙa. Mm.
Shi ya sa ma tun da Tinubu ya zama shugaba ya ja baya, kamar ma baya shiga harkokin siyasa.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
Saboda bai gama fushin da ya yi na kada shi da Tinubu ya a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ba.
Bai gamsu ba, eh. Eh, bai gamsu ɗin haka. Mm. Mm.
Da haka gaskiya ne komai na iya faruwa, amma idan har suna ƙaunar Najeriya sai su tuna abin da ya faru a 1998 lokacin da ake son gwamnatin soja ta tafi ta Abdulsalami.
Bai gamsu da tafiyar ba. Mm. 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 Mm.
Haƙura aka yi, Obasanjo zama ɗan takara, waɗansu suna so ba sa so, amma aka ƙyale shi.
Aka ya ƙyale.
Sannan kamar mu a nan Kano, a Ganduje a zaɓen fidda gwani ana ikirari shi ya kada Kwankwaso.
Mm. Haka.
Amma saboda a so a zauna lafiya kuma a yi zaɓe, yawa gidan marigayi Muhammadu Abubakar Rimi suka lallashi Ganduje, suka ce ƙyale Kwankwaso ya zama ɗan takarar gwamna, shi kuma ya zama mataimakinsa.
Saboda maslaha, eh. Mm. Mm. Haka.
Duk abin da ake so a lokacin kawai soja ya tafi.
Da aka zo kuma za a juya nan ma aka zo aka yi kusan za a kifar da Gandujen dai, haka dai aka haƙura aka sake bashi.
Eh, yauwa, aka yi tara-tara ya ci gaba.
Eh, eh, ya ci gaba.
To ina ganin yanzu abin da zai faru, kishin ƙasa da yake zukatan waɗannan mutane shine zai kuɓutar da yanayin da ake ciki.
Mm. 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 Mm.
Amma idan ba su sa kishin ƙasa ba, suka fifita buƙatun kansu, to lallai sun ƙara ba wa Tinubu dama ya sake cin zaɓe ba tare da ya sha wahala ba.
Mm. Mm. To a irin wannan yanayi, me kake gani, wani irin shawara ya kamata a bawa? Saboda abin ban tausayi shine talakan Najeriya.
Mm.
Wani akwai wanda shi bai san ma me ake ciki ba fa a wannan duk dambarwar da ake, bai san ma me ake ciki ba.
Mm.
Bare kuma iyayenmu mata da suke gidajensu, su ba su sani ba, sai dai kawai ranar kaɗa ƙuri'a a ce musu mai alamar kaza fa za ku je ku zaɓa.
Mm. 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 To ni shawarar da zan ba al'ummar ƙasa, musamman talakawa, kar su fifita jam'iyya in sun zo zaɓe.
Mm. Mm. Mm.
Su duba mutane da suka fito daga yankinsu, wakilai, musamman wakilan majalisar dokoki da na tarayya, su ne suka fi kusa da talakawa.
Cancanta. Mm. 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 Gaskiya ne.
In ka ɗauke ƙananan hukumomi, tunda su zaɓensu daban ake yi.
Haka.
To mutane su duba wani mutum ne na kirki a cikin wanda suka fito takara, ko a wace irin jam'iyya ya fito, su mara masa baya.
Mm. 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 Haka.
Sai dai yawanci abin da ke faruwa, sai a ce ana yi wa mutanenmu, ana zuwa a same su a ce musu ai in ma ka zaɓi wani ba zai ci ba saboda jam'iyyarsa ba ta da farin jini.
Mm. Mm. Mm.
To a riƙa jajircewa, in kai ka yadda ni zan ko da wani ba zai ci ba zan zaɓe shi saboda kirkinsa, to wataƙila wancan ma in ya ganka sai misali da kai, ko in ya ganki sai misali da ke, ya ce shikenan bari.
Mm.
Sanda aka zaɓi PRP 1979, ai ba wanda ya zaton dama Aminu Kano zai iya zama shugaban ƙasa.
Sanda aka zaɓi. Mm. Kano zai iya shiga.
Amma fatanmu kawai wakilanmu na kusa da mu duk su zama NPRP ne.
Mm. Su zama sun NPRP. Mm.
To wannan kuma saboda aƙida.
Saboda aƙida. Eh.
To yanzu ma mutane su ɗauko aƙida cewa mutanen kirki a cikin al'umma wanda ba sa safarar ƙwaya, wanda ba a arzikinsu babu lam'a, babu ayar tambaya, jajirtattu ne, guminsu suka ci, suka fito da dukiyarsu suke so su ga siyasa, suna tallafa 'ya'yan jama'a tintini tun kafin siyasa ta zo, suna tallafa masu ƙaramin ƙarfi da marayu da zawarawa tun kafin siyasa ta zo.
Mm. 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 Da marayu. Gaskiya ne.
To irin waɗannan mutane kuma suna faɗa su cika, yau suna hidimta al'umma.
Siyasa ta Mm. Masu hidimtawa al'umma. Mm. Mm. Akwai waɗanda ma ba sa siyasar, za a iya roƙonsu, eh, a ce da Allah su shigo.
Za a iya roƙar su. A an taɓa yi.
An sha yi ma.
Marigayi Garba Sidiyana, ina yawan ba da kwatance da shi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Takai.
Mm. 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 Haka.
Abokin aikinmu ne a gidan talabijin.
Mm.
Mutanen ƙauyen Takai suka ce shi zai takara saboda sun yaba da nagartarsa.
Shi zai takara, haka. Eh.
Ya ce ai in ya fita ya shiga ya bar aiki, akwai kuɗi da ake bin sa a gidan talabijin.
Mm. Mm.
Aka yi karo-karo, talakawa suka biya masa.
Suka biya. Mm.
Ya ce to kuma me zan yi in ci da iyalina?
To al'umma dai abin da ya kamata su dinga dubawa kenan a cikin cancanta.
Sai aka yauwa, cancanta, cancanta.
Ne.
Eh.
To Malam Haliru, mun zo ga ƙarshen wannan ɓangare na sharhin jaridu.
Na na sharhin jaridu.